Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya sauya wa ɗakin taro na ƙasa da ƙasa suna zuwa sunan shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnan jihar Kebbi ya baiwa 'yan kasuwar da gobara ta shafa tallafi a jihar. Jam'iyyar APC a Rivers ta buƙaci dakataccen gwamnan jihar Siminalayi Fubara da ya rungumi sulhu matuƙar yana son komawa kan kujerarsa. Magoya bayan jam'iyyar Labour Party da dama ne suka sauya sheƙa zuwa APC a jihar Enugu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 14 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran, fatan mun wuni lafiya. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya sauya sunan babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja, wato Abuja International Conference Center AICC, zuwa Bola Tinubu, wato zuwa Bola Ahmed Tinubu International Conference Center. Wike ya bayyana hakan ne a yau Talata a gurin ƙaddamar da sabon ɗakin taron a Abuja. A yayin ƙaddamarwar, Wike ya ce an sabunta ginin ɗakin taron wanda ya yi daidai da zamani da ke buƙatar bashi kulawa sosai. Ministan ya bayyana cewa dukkan wanda ke son gudanar da taro a ɗakin taron to ya zama wajibi ya biya kuɗi domin wato komai muƙaminsa. A cewar sa, tun a shekarar 1991 da gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida a mulkin soja samar da ɗakin ba a taɓa yi mata gyara ba, wato tun bayan samar da shi. Wike ya ce dukkan wata ma'aikatar gwamnati ko hukuma da ke son yin amfani da gurin taron zai biya kuɗi domin ganin an ci gaba da baiwa gurin kulawa. A yayin taron, shugaban ƙasa Bola Tinubu ne ya jagoranci ƙaddamar da sake buɗe ɗakin bayan komawarsa Abuja daga jihar Legas hutun sallah. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya baiwa 'yan kasuwar kara ɓangaren 'yan katako tallafin naira miliyan 10 domin rage musu raɗaɗin wato ƙonewar da shagunan suka yi a lokacin gobarar da ta tashi a kasuwar. Sannan kuma gwamnan ya jajanta wa 'yan kasuwar bisa asarar da suka tafka a yayin gobarar. Gobarar dai ta tashi ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda ta haifar da asarar dukiya mai yawa a kasuwar. Gwamna Nasir, wanda mataimakinsa Umar Abubakar Tafida ya wakilta a ziyarar jaje da ya kai kasuwar. Tafida ya ce tallafin shine farko, wato shine na farko don ganin 'yan kasuwar sun rage raɗaɗin halin da suke ciki. A yayin ziyarar, mataimakin gwamnan ya zagaya lungu da saƙo na kasuwar domin ganin irin ɓarnar da gobarar ta yi, inda ya ce gwamnatin jihar za ta tabbatar da ganin ta tallafa wa 'yan kasuwar domin ganin sun ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinsu bayan kammala ɗaukar dukkanin bayanan da suka kamata na kasuwar. A nan kuwa, ministan ayyuka David Umahi ya bayyana cewa yana goyon bayan yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu yake tafiyar da salon mulkinsa, yana mai cewa zai ci gaba da yi masa biyayya a kodayaushe. Umahi ya bayyana hakan ne a Abakaliki a lokacin da yake ganawa da manema labarai. Ministan ya ce ya yi matuƙar farin ciki da jin daɗi bisa yadda shugaba Tinubu ya yaba masa bisa ayyukan ci gaba da ya samar. Umahi ya bayyana cewa ya wato yabo da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi masa ya wuce ƙimar naira tiriliyan 1 na dala a gare shi, inda ya ce hakan ya nuna cewa yana gudanar da abin da ya kamata. Ya ce dukkan wanda ya ci amanar shugaba Tinubu, matuƙar ya samu goyon baya daga gare shi, sai ya fuskanci fushin Allah. Kazalika Umahi ya ce ba zai gajiya ba wajen ci gaba da yi wa Tinubu addu'a da masoyansa da suke yaba masa akan yadda yake tafiyar da sha'anin gwamnatinsa. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, Akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Rivers, Chief Tony Okota, ya bayyana cewa ya zama wajibi dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya rungumi sulhu matuƙar yana son komawa kan kujerarsa. Shugaban jam'iyyar ya bayyana hakan ne a yau Talata a birnin tarayya Abuja a ganawarsa da manema labarai. Shugaban ya ce tun bayan dakatar da Wike daga kujerarsa ta gwamna da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi, har yanzu Fubara bai yi wani yunƙurin yin sulhu da 'yan majalisar dokokin jihar. Okota ya ƙara da cewa matuƙar Fubara ya rungumi yin sulhu na gaskiya, hakan ne kawai zai kuɓutar da shi daga rasa kujerarsa ta gwamna, duba da cewar har yanzu hukuncin kotun ƙoli yana nan. A nan ma jam'iyyar APC ta ƙasa ta nuna rashin jin daɗinta bisa kalaman sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa, Sanata Ali Ndume, da ya yi akan shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da kalaman nuna faɗuwa a gare shi a zaɓen 2027. A wata hira da aka yi da Ndume a Channels TV, ya bayyana cewa yana tausayin shugaban Bola Tinubu kan matsayar da ake ɗauka, domin gwamnoni 22 na jam'iyyar PDP ne suka mara wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan baya, amma duk da haka ya sha kaye a zaɓen shekarar 2015. A kalaman na Ndume, ya ce duk da goyon bayan sake ɗarewa wa'adi na biyu na gwamnonin APC da wasu mutane ke yi, hakan ba zai hana shugaba Tinubu ya fuskanci irin abin da Goodluck Jonathan ya fuskanta a 2015 ba. Sannan kuma Ndume ya ce baya goyon bayan sake ɗarewar shugaba Bola Tinubu mulki a wa'adi na biyu. To sai dai a wata sanarwa da jam'iyyar ta APC ta ƙasa ta fitar ta hannun daraktan yaɗa labaranta Bala Ibrahim, ya ce Sanata Ndume yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, amma kuma banda yin kalaman da suka saɓa doka. Sanarwar ta ce a koda yaushe jam'iyyar na yin maraba da ra'ayoyi daban-daban daga mambobinta, inda ya ce ya zama wajibi ra'ayoyin su kasance cikin doka da kuma tsarin jam'iyyar. Aƙalla magoya bayan jam'iyyar Labour Party 10,000 ne a jihar Enugu suka sauya sheƙa daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC. Daga cikin masu sauya sheƙar ciki har da wasu shugabannin jam'iyyar ta Labour da suka haɗar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Udi da Ozougwu, Honorable Sunday Umeha, da sauran manyan jagororin jam'iyyar. A wani taro da suka gudanar kan sauya sheƙar, jagororin jam'iyyar sun tabbatar da barin Labour Party zuwa APC. Umeha ya bayyana cewa sun koma APC ne domin goyon bayan shugaba Bola Tinubu a zaɓen 2027 da ke tafe, kuma sun goyi bayan shi ne bisa yadda yake ƙoƙarin ganin ya gyara Najeriya. Sannan ɗan majalisar ya kuma yaba da irin jajircewar shugaba Bola Tinubu wajen samar da ababen more rayuwa a jihar Enugu domin ganin jihar ta ci gaba. A yayin taron, shugabannin jam'iyyar APC na jihar ne suka tarbi masu sauya sheƙar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV.
A madadin Esan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim Sani da na karanto, Khadija Ahmad ta ke cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.